أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Na'am, a ci gaba da darasinmu na sarf, a za mu tashi a darasi na biyu, zama na uku kenan, inda za mu yi bayani akan harakat da tanwini da sukun. Wato nan a wannan darasin zai mana bayani menene harakat, menene tanwini, menene sukun. Kaga a darasi na farko ya mana menene, ya mana bayani akan huruful jaiya. Mun fara sanin me huruful jaiya. To nan bayan mun san huruful jaiya, to zai mana bayani kuma akan menene harakat, menene tanwin, menene kuma as-sukun. Sai ya ce kam hiyal harakat. Ya ce to harakat nawa ne, kam adadu kama kan guda nawa ne harakat, guda kala nawa ne. Sai ka ce alharakatu salasa, harakat uku ne. Hiya ita ce, sai ya ce ad-damma, shine damma wanda za ga shi yana kama da wawun a can ana zana shi a ne saman harafi. Wal fataha, da fataha, shi kuma zane ne haka a kwance, shi ma can sama ya karama fataha. Kowa ya san fataha dama, kasra wannan an san su. Wal kasra, shi kuma kasra, sai kuma kasra. Sai ka ce aina to samu harakat, a ina ake zana harakat? Sai ce to samu damma wal fatahatu min fawqil harf. Ana zana fataha ne da damma a me, a saman harafi. A misali aka yi jimun, to an za a masa, za a sa mai harakat, ana zana shi ne mai a saman harafin. Harakat ɗin fataha da kuma harka fataha da kuma harkan wannan damma. Sai ce misali wannan min ta wal kasra, shi kuma kasratu min tahti, shi kuma kasra ana zana shi ne a ƙasan harafi ne. Sai ka cewa ma huwa sukun, menene sukun? Sai ce as-sukunu diddul harakat wa alamatu da'iratu sagira. Sai ce sukuni shine kishiyar abin da ke ya sabanta ma mai haraka, kishiyar haraka, kishiyar haraka shine mai sukuni. Alaman shi kuma shine wata yar cycle, yar da'ira, yar karama wanda ka shi cycle, an fahimta, kamar zero. Sai ce wala tursamu min fawqil harf, shi ma ana rubuta shi mai a saman harafi ne, kamar yadda ake rubuta fataha da kasra, fataha da damma afwan. To shi ma sukun ana mai zama shi ne duk a saman harafi. To sai ce to shi harakat, abin me yasa aka kira fataha da kasra da damma da harakat? Saboda me? Lokacin da harafi kamar jimun, yanzu ka ɗauko jimun ka ajiye shi, na ba da misali da jimun sosai ko na kamar ka ɗauko jimun ka ajiye shi, kaga baka masa wasali, baka masa komai ba, kaga sunan shi jimun, jim sunan shi. To a lokacin da ka zama mai fataha, kaga ka motsa shi, to matsanin harka kenan. Haraka, ma'anan kalmar haraka kenan motsi. Sai sama a misali da awon jagora ake cewa harakatul islamiyya, motsin musulunci ko gwagwarmayar musulunci. To motsin nan shine haraka. To ya ce to haraka motsi kenan. To lokacin da ka mai fata, kaga ka motsa shi, maimakon jim kawai ga nan jimun ne, aka motsa shi yanzu ya koma mai ja, ya yi motsi. In ka mai kasara mai ya dawo ji, ka ya yi motsi. In ka mai donma mai ka ya yi motsi, ya dawo ju. Sai za ke kira shi mai harakat. Wannan wasilla guda ɗaya sunan shi mai haraka, guda biyu harakatan ko guda uku menene harakat. An fahimta? To yake cewa wa tanwin, sai kuma tanwin. Me tanwin? Ya ce ma huwa tanwin, me tanwin? Ya ce at tanwin nunu sakina. Ya ce tanwin shi kuma nunin ne shi wanda yake da sukun. Muka ce sukun harafi bai da motsi wanda ake mai sabi ko. Ya ce to shi kuma tanwin yana nufin menene? Nunun ne wanda yake da sukun, nunun wanda yake da sukun, tuzadu ala akhir ism lafzan la khat la khatta. Ya ce to shi amma shi ana ƙara shi ne a ƙarshen suna, a suna yake zuwa. Tanwin yana zuwa a suna ne, ba kowace kalma ba. Akwai kalma muna da suna da fi'ili, wannan fi'ili da ismi da menene da harafi. To yake cewa to shi tanwin ana zama ya zana shi ne a ƙarshen suna lafzan, a furuci, la khatan, ba a rubuce ba. Wato a rubuce ba za ka ga nunun sakina ba, ba za ka taɓa ganin nunun sakina a rubuce ba. Amma a faɗa fa za ka ji an faɗa nunun sakina, an faɗa nunun mai sukun.
To duk inda kaga tanwini yana nufin menene? A ƙarshen harafin akwai mai nunun sukun a furuci, ba a rubuce ba. Sai sa ya ake zana shi? Sai okay, ya ma kawo shi, ya ce wa huwa thalasa anwa, kuma shi kashi uku ne. Ya ce al'awwal, na farko, tanwin rafi, shine tanwin na rafu, na rufa, rafa'a, rufa'a. Sai ka ce shine mai kitabun, kamar kitabun. Kun ga yana a zane, kaga an sa kitabu, kaga an masa, an yi damma ko? To an sa kitabu ne, an yi dammataini. Wannan dammatainin shi ake nufi da mai tanwi. Wannan tanwi dammataini, ba'un dammataini bun, kaga yana nufin tanwi. To bun din yana nufin menene? Akwai nunus a ƙarshe, nunun sukun, nunun mai sukuni. Duk inda kaga ba'un harafi, afwan, da fatataini ko kasrataini ko dammataini, yana nufin menene? A kowane harafi da ƙarshen suna yake zuwa ko? In ka ƙarshen suna zo da fatataini ko kasrataini ko dammataini, yana nufin menene? Akwai nunin sukun a furuci a ƙarshe, amma ba a rubuta shi. Sai dai me? Fatatainin nan, fataha farko na wasali, fataha kenan. Ɗaya na fataha na biyu shine yake wakilta mai sukuni din kenan, nunin sukuni. An fahimta ai? Ya ce kamar kitabu, har kitabu ko in ga yana yi a bracket ya zana kitabun, ya sa nunin sukun, yanda ake yake a furuci kenan, amma ba a rubutawa haka, ba a yi haka a rubuce. A suna ne fa, ba aiki ba, suna shine ke zuwa tanwin. Yake cewa wasani, na biyu shine misali tanwinun nasbi, shine tanwinin nan nasbi, shine menene? Kitaban. Kun gani, ga nan kitaban. Wasalis, na uku, tanwinin jarri, tanwinin na jarri shine menene? Kitabun, kitabin. Kun gani, ga nan kitabin. To yana da muhimmanci mutum ya haddace wa'annan tanwin, ya bambance fataha, kasara, damma, fatataini, kasrataini, dammataini. Su don haka in kaga harafi an masa fatataini ko kasrataini ko dammataini, yana nufin menene? Akwai nunin sukun a ƙarshensa a furuci. Sannan shi fatataini yana zuwa ne kawai a ƙarshen suna, ba ya sa shi a tsakiyar suna. In kaga suna yana da mai nunin sukun a furuci a tsakiyar suna akwai nunin sukun, to kamar kanzun, ka kanzun, an sa ka'un damma ko ana ka'un fata ka, kaga ai nunun sukun kan kenan ko? Sai to kaga wannan kan ɗin nan tana ce kanzun da zalun ko zayun dammataini zun. To shi kan ɗin nan, na kan ɗin nan, kaga ba zai kame kai fatataini ko fatataini a wajen ba, saboda mai tsakiyar kalma ne, tsakiyar suna ne. Amma ƙarshen suna ne aka ce kan zun, ra'u za'un ƙarshe ɗin nan an mai menene? Dammataini, an yi nuna sukun a furuci ko? To shi zaka yi dammataini saboda mai shi ƙarshen suna ne. Wato nunin wannan fatatai ko kasratai ko dammataini ana yin shi ne a ƙarshen suna. In ka ga kalma suna ya zo akwai nunin sukun a tsakiya, ba za ka yi, ba zai kai fatatai a wajen ba, nunin sukun za ka zana. Amma ya zo ƙarshen suna za ka yi menene? Fatatai ko kasratai ko dammataini, duk abin da ya zo shi. In fatatai ne kamar fatatainin sa, in kasratai ne kamar sa kasratai sa, in dammatai ne sai ka masa dammatanin sa. Yawa, insha Allah bari mu tsaya nan, sai mu haɗu a darasi na huɗu kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasi na uku kai.